لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, masu bibiyar mu a wannan shiri na hajjin bana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ya gabata a shirinmu da ya gabata, mun ɗan yi gabatarwa akan zaman Alhaji a Madina. Mun yi magana akan ita kanta Madinar da abin da ta taro na alkhairi, wanda kowane musulmi zai yi fatan ya samu kanshi a cikin wannan alkhairi. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sanya mu a cikin wannan alkhairi mai girma. Kuma muna godiya wa hukumar alhazai ƙarƙashin jagorancin shugabanta a Malam Jalal Ahmad Arabi da manyan kwamishinonin shi da mataimakan shi, musamman Professor a Sheikh Abubakar Abubakar Yagawal da sauran ma'aikatan wannan hukuma a bisa namijin ƙoƙari da suke yi ganin cewa wannan hajji na wannan shekara ya yi nasara kamar sauran shekaru ko ma fiye da nasarorin da aka samu a sauran shekaru. A ziyarar Madina, na farko Alhaji ya ji cewa ya taho ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yake akwai wani abu da na san da yawa daga cikin mutane za su riƙa tuna shi a fahimtar wani hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da annabi alaihi salatu wasalam yake cewa la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida, masjidi ko masjidil haram wa masjidi hadha wal masjidil aqsa. Yace bai halatta ba mutum ya ɗaura siddi dan ziyara. Wato bari in fasara hadisin a yadda ya zo, sai mu ga ina ne aka ɗan samu fahimta ta bambanta tsakanin malamai. Ya ce la tushaddu rihalu, kwata-kwata bai halatta a ɗaura sirdi ba don yin tafiya, illa ila salasati masajida, sai dai in za a je ɗaya daga masallatan nan guda uku, masjidil haram ko dai masallacin haram na Makka, wa masjidi hadha ko masallaci na wannan na Madina, wal masjidil aqsa ko masallaci na Qudus. Yace shikenan. Wato idan ka kalli la tushaddu rihalu, bai halatta ba kwata-kwata a ɗaura siddi dan tafiya sai dai zuwa ga waɗannan masallatan guda uku. Sai wasu malamai suka ce a nan ana nufin ka ɗaura sirdi ka taho Madina don ziyarar kabarin manzon Allah, ka yi kuskure. A'a, sai dai ka ce ka taho don ziyarar masallacin manzon Allah, don shi hadisi ya faɗa. To amma inda suka ɗan samu kuskuren fahimta, akwai wani abu da malaman usulul fiqh suke cewa dilalatul iqtida. Dilalatul iqtida da hadisi ya ce la tushaddu rihalu, bai halatta a ɗaura siddi don tafiya ba sai dai in za a je ɗaya daga masallatai guda uku. Wannan yana nuna mana cewa idan ka kalli wannan hadisin a yadda ake fasarawa, to zaka ce bai halatta mutum ya ɗaura sirdi ya yi tafiya don neman ilimi ba, bai halatta mutum ya yi ɗaura sirdi ya yi tafiya don neman kuɗi ba, kasuwanci, bai halatta mutum ya ɗaura sirdi ya yi tafiya don zuwa zumunci ba, bai halarta mutum ya ɗaura sirdi kowace irin tafiya, balle tafiyan ziyarorin da ake zuwa yawon shaƙatawa ƙasashen duniya. Duk in ka kalle shi a waccan fasarar za ga haka. To me ake nufi? Sai a ce dilalatul iqtida shine bai halatta ga musulmi Ya ɗaura sirdi dan ya doguwar tafiya ya je ya ziyarci wani masallaci ba, in dai ba ɗaya daga masallatan na uku ba. Wato ashe a nan ana nufin in dai dan ka je wani masallaci ne ka yi ibada, to irin nagarinku ne. Duk inda kake tunanin zaka ɗauka ka tafi, irin nagarinku ne, da ba sai ka sha wahala ba, akwai ƙofar gidanka. Amma akwai wasu guda uku wanda kam a garinku ko a unguwarku ko a local government ɗinku ko a jiharku ko a ƙasarku ko a nahiyarku babu irinsu, su guda uku ne. Waɗannan ba laifi ka bar dukkan masallatan garinku, ka bar dukkan masallatan ƙasarku, ka tafi don ka ziyarce su. Amma in ka cire ukun nan, ba wani masallaci da za ka tashi ka ce bari in ɗaura sirdi in tafi saboda yana da wata falala ta musamman wadda na unguwarmu bai da ita, babu shi. Shine abin da malamai suke nufi. Da haka ashe ana nufin bai halatta a ɗaura sirdi dan zuwa ziyarar wani masallaci dan kwaɗayin falalar da ke cikin wannan masallacin ba, akwai irinta a masallacin ƙofar gidanka. Amma wannan ukun su kaɗai ne za ka ziyarta ka samu duk duniya babu irinsu, su ne guda uku. To ashe a nan zai fidda maka cewa ba bai shafi ziyaran zuwa kasuwanci ba, tafiyan kasuwanci ya halatta, hadisin bai fidda ta ba. Tafiyan neman ilimi ya halatta, hadisin bai fidda ta ba. Tafiyar sada zumunci ya halatta, tafiyan hadisin bai fidda ta ba. Tafiyan yawon shaƙatawa ma dan ka ga gari ya halatta, hadisin bai fidda ta ba. To ya kake gani kuma ya fidda ziyarar kabarin manzon Allah? Ya kake gani? Na ɗaya kenan. Da haka ziyarar kabarin manzan Allah halal ne, kai nuko gari ka taho dan ziyarar kabarin manzan Allah. Wannan hadisin bai fitar da waccan ziyarar ta kabarin manzan Allah ba. In ku ya fitar da wannan ziyarar ta kabarin manzan Allah, to dukkan tafiyoyi hadisin ya fidda su in an ɗauke shi a umumi. To dan haka a ziyarar kabarin manzan Allah mashru'a, an shar'anta ta a musulunci, abu mai kyau ne. Akwai hadisai da yawa, duk da yawan su suna da rauni, amma kuma mun sani al-ahadisu da'ifa, hadisai raunana, idan aka tara hanyoyinsu suka yawa, suna yana ɗaukuwa zuwa ga matsayin al-husn, sai ya zama hasanun li ghairihi ba hasanun li zatihi ba. Da aka hadisan da suka kwadaitar zuwa ga ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da yawa sosai, ziyaran kabarin annabi. Akwai hadisin Abdullahi Ibn Umar wanda ina zaton al-Imam al-Baihaqi ya cire shi, yake cewa manzo Allah yana cewa, in ji Abdullahi Ibn Umar yana cewa man hajja fazara qabri ba'da mauti faka annama zarani fi hayati. Duk mutumin da ya aikin haji ko bayan bana duniya sai ya zo ya ziyarci kabarina, to kaman ya ziyarce ni ne lokaci ina da rayuwa. Da aka ziyara kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da na faɗa hadisan kam da'ifai ne, to amma yawan hanyoyinsu yana maida su hasan, yana maida su su zama hadisai kyawawa ko da basu kai darajar inganci ba. Kuma dukkan mu mun sani, ɗaliban ilimi mun san cewa dan an ce hadisi da'ifi ne baya hana a yi aiki da shi cikin fada'ilul amali da fada'ilul ashkhasi da sauran ire-iren waɗannan da at-tarhibu wa targhib, duk ana yin amfani da al-ahadith ad-da'ifa kamar yadda yake ma'rufan inda talabatul ilm. To da ka ziyarar kabarin manzo Allah. Abu na biyu, idan ka ce a'a ziyarar masallaci banda kabarin, ziyarar masallaci, sai mu ce Shehu Ibrahim radiyallahu anhu baka ji abin da yake cewa ba? Yace eh, masallacin manzo Allah masallaci ne mai girma ƙwarai da gaske, amma fa ba dan da manzan Allah ba da bai samu girman ba. Ashe girman shi girman manzan Allah ne ba shi girma. Yana cewa lahul masjidul a'la fataha mushiduhu wa aqta'ahu rawdal jinani mujawira. Yace al masjidul a'la, wannan masallacin mafi ɗaukaka a duniya, lahu ya zama haka ne dan sunan shi masallacin Annabi, dan sunan shi masallacin Annabi, shi yasa ya zama wannan madaukakin. Domin ko hadisin da ya zo ya ce la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida, masjidul haram, sai ce masjidi hadha, masjidi hadha, masallaci na. Kaga ashe asbaha a'la li kaunihi masjid rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo maɗaukaki dan shi masallacin Annabi Muhammad ne. Yace fataha mushiduhu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ishadan wannan matsayin.
Shine ya samar da ya sa ginshikin ginin shi, kuma ya sa masa ginshikin samun wannan darajar. Wa aqta'ahu rawdal jinani, sannan da ya gina shi manzan Allah sai ya yanko wani yanki daga dausayin aljanna ya ba wa masallacin mujawiran, ya zama makocin masallacin manzan Allah. Ya ce ma baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil jannati. Ya ce in ka fito daga gidana, to daga tsakanin gidan zuwa mumbarina nan wannan tsakanin dausayin aljanna ne. Wasu malamai masu hikima suna ce to ka ji fa, dausayin aljanna shine bayan gidan manzo Allah. To shi gidan manzo Allah shi ko menene? Sai dai kawai ka ce masa gidan, in dai har bayan gidan shine dausayin aljanna, bayan gidan shi ba gidan ba, bayan gidan shi, to ashe gidan manzo Allah ya fi dausayin aljanna ma, sunan shi gidan manzo Allah kawai, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka al'ummar musulmi a tako a zo a ziyarci kabarin manzon Allah, a kuma samu falalar yin sallah a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka alhaji, idan ka samu kanka a Madina, daga ladubba na farko ka ji cewa kana cikin garin manzan Allah. Don haka duk abin da ka san saba wa Allah ne ka guje shi a wannan garin saboda girmama alhurmar mai garin. Duk abin da ka san ƙarin kusanci ne zuwa ga Allah ka dage ka aikata shi saboda albarkar girman mai garin. Kamar dai yadda muka sani, duk mutumin da ya je Makka ya yi saɓo a Makka, idan ya yi a garinsu an ba shi zunubi ɗaya, to in ya yi a Makka za a linka zunubin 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 a bashi. Wa man yurid fihi bi zulmin bi ilhadin nudhiqhu min azabil ko a duk wanda ya zo Makka yayi ƙetare iyaka, ya ƙetare iyaka dan zalunci, yayi sabo kenan, to Allah ce za mu ɗanɗana masa azaba. Dan haka duk gari mai daraja ana kiyaye yin laifuka a cikin shi. Yana daga dubban da ya kamata mu kiyaye a zamanmu na Madina. Abu na biyu na daga ladubba a zaman Madina, ka tabbata duk lokacin da za ka yi sallah ka kawo ta masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin samun wannan falalar da ka sani yau kana Madina, duk inda ka yi sallah ba cikin masallacin manzan Allah ba, to irin sallar garin ku ce ka yi. Amma in ka kai ta masallacin manzan Allah ta zama ƙari linki 1000 ko fiye da 1000 daga masallacin garinku. Da haka ba za ka yanko kilomita 4,000, 5,000, 7,000 ba. Ka zo kawai ka yi kwanci a hotel tsakaninka da masallacin bai wuce kilomita 1 ko mita 500, wato rabin kilomita ko mita 200 ba ma, kuma ka yi kwance ka yi asarar dubalin wannan ladar da ke. Da duk alhajin da ya samu kanshi a Madina ya tabbata ya tako ya zo masallacin manzan Allah ya samu sallah, in dai ba wani uzuri ne ya tsare shi ba. Daga ladubba zama a Madina, idan ka taho ka zo ka shigo masallacin manzan Allah, ka zama mai ladabi, ka shigo cikin nutsuwa, ka shigo cikin takatsantsan, kar ka zama mai yawan ɗaga murya. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wannan ayar ma tana nan rubuce a gaban raudan manzon Allah in ka zo ziyara. Da haka ba a so ka zama mai yawan ɗaga murya a cikin masallacin manzon Allah. Ka shiga da nutsuwa, ka shiga da ladabi. Shehu radiyallahu anhu yana ce mana fasir yawmahu fa in tabillaka qubbatun duwaina sama tuzri bi nuril bawazigi litanzil anil akwari wamshi takarruman ko wamshi ta'adduban wa marrihu daidan fir rubu'i wa balighi. Wato ka kaskantar da kanka, ka tafi cikin nutsuwa, zaka shiga masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan ka shiga, in ba lokacin baka iske an tada jam'i ba, kuma ba lokacin haramcin yin nafila ba, to ka yi ko raka'ata tahiyyatul masjid, rako'i biyu na gaisuwar masallaci, ko ma ka ci gaba da yawaita nafilfili a ciki inda lokacin halaccin yin nafila ne. Daga nan in za a yi sallah, ka yi jam'i, ka tsaya a sahu ku yi jam'i. Bayan nan ka shiga ta babu salam cikin ladabi da nutsuwa, kai ziyara wa manzan Allah. Za ku shigo ta babu salam, a shigo a nutse, kana mai salati Da salami ga Annabi Muhammad. Ku bi layi yadda ake yi, kar ku yi turmutsutsu, kar ku yi turereniya, kar ku ɗaga murya da hayaniya, ku tafi a hankali. Raudar Annabi Muhammad kuke fuskanta. Ka tafi kana mai salati da salami ga Annabi Muhammad, kana mai addu'a, kana mai tawassuli da tsarkin girman mai wannan murin Annabi Muhammad. Kana addu'a wa kanka, kana addu'a wa iyayenka, kana addu'a wa ‘yan uwanka, kana addu'a wa iyalinka, kana addu'a wa malamanka, kana addu'a wa shekhannanka, kana addu'a wa dukkan masoyanka. Ka isar da saƙo ga Annabi Muhammad. Idan ka zo setin rauda, za ka ga an rubuta huna salam ala rasulillah. To ka tsaya ka yi sallama ga Annabi Muhammad, ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duk abin da zaka ƙara bayan nan ka ƙara, amma mu kula da wani abu. Saboda zahama, zaka iske ma'aikata suna yawan cewa mutane yalla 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 ku wuce. Kar ka yi jayayya da su ɗan uwa. Kar ka ji a ranka cewa suna hana ka ka gaida manzan Allah ne. Kar ka ji a ranka cewa su maƙiyan Annabi Muhammadu ne. Ba maƙiyan manzan Allah ba ne ba. Askar ɗin nan ba maƙiyan manzan Allah ba ne ba. Su masu so a samu tsari ne. Idan yanzu mu masoya majzubai aka ce za a bar mana rauda a rufe, wallahi ina gaya maka miliyoyin mutane ba za su samu shiga ba, domin raudan duka mutum nawa take ɗauka. Ko in ce wannan muwajaha ɗin, almuwajahatu sharifa, hanyar da ake bi ana fita a shiga ta Babu Salam, a fita ta Babul Baqi', duka mutum nawa take ɗauka. Sai tun inda gidan manzon Allah yake, makwancin shi tare da abokanan shi guda biyu, sahabban shi, Allah ya ƙara musu yadda, duka mutum nawa zai ɗauka. Idan ba wannan askar ɗin masu tsari, kai ma da baka shiga ba, saboda wallahi akwai wanda ya yadda in ya shiga ya wuni ya kwana bai ci komai ba yana muwajaha wannan rauda sharifa ɗin, sai fa ya fita kai zaka samu ka shiga. Da haka idan ba a samu wani kyakkyawan tsari ba wanda za su ce matsa wani ya shigo, to za a samu matsala. Da haka mu ba su haɗin kai, mu ba su haɗin kai, mu girmama su. Kar ka ɓata lokaci. Daga duk inda ka gaida manzan Allah, manzan Allah yana ji. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi mala'ikatan sayyahina yuballighuna ilayya salamu min ummati aw kama qala alaihi salatu wassalam. Yace Allah ya sanya wasu mala'iku suna yawo a duk duniya, kai in baka zo Madina ba su sun zo gidanka. Su mala'ikun jira kawai suke su ji ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ko assalamu alayka ya Rasulullah, su yi fir su je su ce ya Rasulullah wane na gaida kai, sunan shi wane dan wane dan gari kaza. Da haka duk inda kake kai wa manzon Allah salati da salami, manzon Allah ya ji. Da haka kar ka damu da cewa sai ka tsaya wannan muwajahan rauda din, akwai da yawa da ba su shigo ba. Ka yi haƙuri, ka ba asakar askar ɗin nan haɗin kai, ka girmama su, kar ku yi hayaniya. Da yawa na ga waɗansu suna ɗauka soyayya ce, sai su tsaya suna jayayya da askar, askar na ture shi, kai kuma kana ɗaga murya kana ba za ka fita ba, kana wallahi ba ladabi ba ne ga manzan Allah, wallahi ba shine koyarwar manzan Allah ba. Koyarwar manzan Allah tunda ka samu ka shigo kai ka haɗa ido da wannan makwancin mafi girma, to ka ba ma ɗan uwanka dama ka so masa shi ma ya zo ya samu wannan. In baka fita ba shi ba zai samu ba. Da haka a yi ƙoƙari a ba su haɗin kai. Da ka gaida manzan Allah, assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, idan ba zahama sosai ka iya maimaitawa. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu lokacin da yake gaya mana lokacin a cikin rihilan shi ta alhijaziya al'ula, ya ce idan ya zo muwajahar raudan manzan Allah yakan yi assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh guda 100. To amma kaga wancan zamanin da wannan ba ɗaya ba ne wajen yawan jama'a. Da haka yanzu idan baka samu yin 100 ɗin ba, ko ɗaya ka samu sai ka wuce, sai ka je setin kabarin sai na Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ka ce assalamu alaika ya khalifata rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ya Abubakar Siddiq wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ka matsa raudan sai na Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ka ce assalamu alaika ya khalifata rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ya Umar ibn al-Khattab wa rahmatullahi wa barakatuh. Shikenan sai ka wuce. Inda daman da za ka yi addu'a, ka tsaya ka yi addu'a kana muwajahar rauda, ba ka juya wa rauda baya kana kallon alƙibla ba. A'a, kana muwajahar rauda ka yi addu'a, sai ka fita ta Babul Baki. Daga cikin ladubban da ya kamata idan an shigo a rauda, a rage yawan hotuna. Za ka ga mutum ya zo rauda yana ta haka yana salfi. A'a, ɗan uwa, ba shine muhimmarka ba.
Domin wannan selfin ba ina so in condemning abin da 'yan uwa masoya suke yi ba, to amma dai ina so in ce da dai kayi tarkizi akan muwajahar wannan raudar da gaida Sayyidina Rasulullahi, Allah ya ɗau hotonka a gaban rauda ya fi kai ka ɗau hotonka a gaban rauda ka yaɗa wa duniya. Allah ya ɗau hotonka a gaban rauda ya nuna ka a filin mahshar ga ka a raudar manzan Allah, shine ahra da a ce kai ne ka ɗauki kanka kana yaɗawa. Allah ya ganka, manzan Allah ya ganka, ya ga zuwanka, ya amshi zuwanka. Don haka lada iya da ɓata lokaci da ake ana ta salfi, ban ce ba kyau ba, wanda ya ga zai yi matuƙar bai cutar da wasu ba, bai sanya zahama ba, ala barkatullah. Amma dai Allah da baraka wa ta'ala ya saka maka kowa da alkhairi. Daga cikin ladubban zama a Madinar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallama, a samu kana yawaita salati ga Annabi Muhammad. A wani lokaci na zo Madinar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai nake magana da Maulana Prof Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, nake ce masa Maulana gani a Madina, ina so idan akwai wasu abubuwa da za a bani na addu'o'i wanda zan lizamce su a raudar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce mun yayi wallahi ni idan na zo Madina banda salatin manzan Allah ba abin da nake. Yace ni kunya ma nake ji in ce na roki Allah wani abun duniya a Madina. Yace salatin annabi kawai nake a Madina, kunya nake ji a ce gani a Madinar manzan Allah ina roƙon Allah wani abin duniya. Yace nakan yi duk addu'o'i na ne bayan na bar Madina na nufi Makka. Sai ce amma a Madina banda salatin manzan Allah ni ba abin da nake yi. Dan haka ba laifi ba ne in kana da bukatu ka tsaya gaban raudan manzan Allah ka yi addu'a Allah ya baka, ka shiga masallacin manzan Allah ka yi addu'a Allah ya baka, a mawaƙif ɗin nan ka yi ta addu'o'i, musamman kai ko da ba raudan manzan Allah ka zo ba, sunanka matafi, shi kuma matafi abin amsa mu addu'a ne. Da haka babu laifi dan ka yi addu'a, amma dai a kasan akwai matsayi na awam, akwai matsayin khawas, akwai matsayin khasatul khassa. Da haka idan wani ya kasa saboda kusanci, kai za ka iya yi, amma dai a yawaita salati da salami ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin zaman Madina. A wannan dai da wasu daga cikin ladubba na masallacin manzan Allah ko na zaman Madina, musamman idan za a shiga raudar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki akwai tsarin shiga rauda domin yin nafila. Tsarin shiga rauda domin yin nafila, ‘yan uwana alhazan Najeriya, ku sani ba tsari ba ne irin na da can. Yanzu suna da wani abu na da suke na tasrih, wato da suna ce masa tawakkalna. Application ne, za ka cika kai booking. Idan ka cika kai booking online, za su baka rana da lokaci cewa misali za ka zo ranar 19 ga wata, ko za ka zo ranar 25 ga wata da misalin ƙarfe 1 na dare zuwa ƙarfe 2. To za ka zo ranar ka bi layi, za ka iske alhazai na ƙasashe suna layi, kai ma za ka bi layi. Idan wannan layin ya naka ya kawo a daidai lokaci, za ka nuna wa askar su duba su yi scanning wannan don su ga jenun ne, sai su baka dama ka shiga rauda. Kuna da yawa za a ɗauko ku kwamiti-kwamiti a shigo da ku rauda, ku yi sallah, za a ba ku zamzam, za ku yi nafilfili, za ku yi addu'o'i, duk abin da za ku yi. Daga ƙarshe in lokacin ku yayi za a ce ku fita, waɗansu su shigo. Abin da nake so ku gane alhazinmu, dukkan wanda bai cika wannan tawakkal na ɗin ba zai shiga rauda ba. Mu bambanta muwajahatu sharifa, almuwajaha a sharifa, ka shigo ta babu salam, ka gaida manzo Allah idan kana kallon raudar annabi, makwancin shi, ka fita. Wannan shi kam ko yaushe ƙofa a buɗe take. Amma ku shigo ta baya inda za ku shiga farfajiyar rauda inda ake nafilfili ɗin nan ayi addu'o'i, shine wannan sai an ciki online, sai an baka lokaci. Kuma ka sani idan aka ciki aka baka lokaci, misali ƙarfe 1 dare, sai baka zo ba sai ka bari sai ƙarfe 3 dare, sunan abin da ka yi ba za ka shiga ba. Kana zowa ka ba su, za su ce lokacin ka ya wuce, don haka ba za ka shiga ba. Kuma yanzu sun fitar da wani tsari, so ɗaya suke baka dama a shekara, kuma za ka cike ne da passport ɗinka. Da haka yau idan ka zo Ka cike yau da daddare, suka baka daman yau da daddare ne zaka shiga rauda, baka shiga ba, to ba za ka ce to tunda ban shiga bari in sake cikawa gobe in shiga. Kana fara cikawa za su ce already ka riga ka cika, ba za ka cika ba sai kuma baɗi. Ko sono za ka da Madina, ba za ka cika ba sai baɗi. Da haka abin da yasa nake faɗawa alhazan Najeriya, duk wanda yake so shiga rauda ya bi abin a tsari, ya bi yadda suke tsarawa ɗin. Bayan nan in ka san baka da tasrih, ma'ana baka cika online suka baka wannan a izinin na shigowa ba, to da Allah kar ka zo ka ɓata wa Najeriya suna a wurin hukumomi, ku yi ta rigima da su. Ka sani duk rigiman da za ka yi da su fa, in dai baka da wannan ba za su barka ka shiga ba. Sai dai ka ɓata kanka lokaci, ka ɓata wa kanka rai, ka damu, kuma ka ɓata sunan ƙasanka a matsayinka na ɗan ƙasar da baya bin doka. Tunda doka suka yi, kuma wannan dokoki kar mu zage su akai. Akwai almasalih wanda hukumomi jagorori suna da damar su ƙirƙiri irin waɗannan dokoki don maslaha. Da haka sun ƙirƙiri waɗannan dokoki ne don maslaha, ba don son ƙuntatawa mutane ba. Yanzu a aikin haji mutane ne miliyoyi suke zuwa. A umra da azumi musamman sai ka ji a wata ɗaya ɗin wannan na kwana 30 na wannan azumi an samu alhazai miliyan kaza, miliyan 30, miliyan 50, miliyan 200 sun shigo sun yi umra sun fita. Don Allah in ba a tsara ba, ta yaya za a iya ba da dama kowa ya shigo? Ƙila da an bar abin haka za ka iske a raudar manzan Allah ana buge-buge, ana zage-zage, ana ture-ture, an yi mummunan ladabi, wa bitali an ɓata aiki, domin Allah ya ce in kun yi haka an tahbata amalukum wa antum la tash'urun. Ashe waɗannan askar ɗin duk abubuwan da suke tsarawa suna tsarawa ne gudun kar mu je mu yi asarar ayyukanmu na lada waɗanda muka tara a ƙoƙarinmu na shiga rauda. Da aka shi yasa suke tsara abubuwa kamar yadda na faɗa a lokacin, idan ka shigo rauda ta babu, in ka shigo ziyara ta Babu Salam, ka ba askar haɗin kai daidai lokacin da ka zo setin ɗakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka a wajen shiga rauda don yin nafila da addu'o'i, ka ba da haɗin kai, ka bi doka a matsayinka na alhajin Najeriya, ka girmama ƙasarka, ka girmama kanka, ka kuma nuna kai ɗan ƙasa ne na gari. Kuma na sani hukumomin alhazai dukkanmu suna yi mana bita cewa idan mun zo a zaman da za mu yi a Makka da Madina, mu nuna mu wakilai ne na gari na ƙasarmu, mu wakilai ne na gari na al'ummar musulmi, mu wakilai ne na gari na kawunanmu. Da haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata lallai a kiyaye, kar a riƙa barin su suna faruwa haka nan a randomly. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shi ibadunmu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba mu albarkar zaman da muke a Madina, Allah ya ba mu albarkar ziyarar da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ganin a shiri na gaba, fitowa na gaba, za mu karkare magana akan sauran wurare da ya kamata Alhaji ya ziyarta idan ya samu iko. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amsa mana. Wassalamu.